To, masha Allah, sannunku, sannunmu dukanmu. Sannunku da jimirin kasancewa da mu a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, kuma Universal Baby Nice gida gida, Asma'ul Lungu da Sako, jakadiya alkhairi, gani nan dai yau na je can gano. Can wajen su jakadiya ta gano, na shiga Wudil, na shiga Kura, suna ta magana su ma. Na je Garin Malam. Na je can Takai, ga kuma yanzu na kawo kaina Sharaɗa tare da bazawara mai dogaro ga Allah a labarin ta karo na 21. Mun sha zama kam. A labarin da ya gabata na baya mun ji inda kika ɗebo 'ya'yan nan ya kawo miki su gida. Kika ga tafiyar ta canja, hankalin ki ya tashi, kike gaya wa kaka ki cewa ko dai wani abu ne ya faru da su, saboda ita waccan matar ta kwaso 'ya'yanta maza da sauran dai danginta.
kaka
Kina ta fargaba. To ni da masu sauraro sai mu ce me ya ci gaba da faruwa?
To, assalamu alaikum. To washe gari dai sai na kwashi wa'annan yara sai asibiti. Da na je asibiti, ina zuwa ban iya magana ba, kawai na fashe da kuka. Da na kirawo wata, ta ce kwantar da hankalinki, me ya faru? Ai ciwo ba mutuwa ba ne. Ya na ce mata kin ji kin ji sista, abin da na gani dangane da yarana, ba na tare da su, amma ga abin da ido na gani. To sai dukan mu zargin mu akan fyaɗe ne. To sai aka kira, akwai wai ba a taɓa mai wannan matsalan, akwai wata ƙungiya da sai tana gurin. Aka kira wannan ƙungiya, suka turo wakilansu mutum biyu, mace da namiji. Aka zo aka ɗauki yaran na aka shiga da su ɗakin aihuwa. To aka duba, sai ta fito ta ce kwantar da hankalinki, ba abin da kike tunani ba ne, amma infection ne duk ya kama yaron. To da safe ba ai da goshin magariba ya kama min yaron ko, to da safe a ciki ai akwai mai fitsari, ita babbar tana fitsari, sannan ga karamar da na tafi da ita, to sun yi fitsari. Ni kuma a ɗabi'ata zan yi sammako in dafa ruwa in yi wa yara wanka. To na yi wa wannan ɗanawa wanka da wannan ya da muke tare, su manyan ya nace su yi wanka. Ita babba ya ce wallahi yau mama ke zaki mana, ke zaki min wanka. Na ce in yi wa budurwa wanka ni ban isa ba. Na ce a ba mama, wallahi murnan ganin ki ne, ki mana wanka. Sai na ce to mu je. Sai suka je, sai na ce to kar kowa ya cire ƙaramin wandon shi, ya bar shi. To da na gama musu wanka na ce to su cire su zuba min su a cikin baho in zo wanke. Wallahi Anti Asma'u, fantunan jikin 'ya'yan nan su uku, yanda kika san ki jefa fan din a markaɗaɗɗiyar gyaɗa, ki ciro shi ki shanya ya bushe. To haka da suka jefa min a cikin ruwan nan, na rantse da Allah, ciro wandon na yi na taka shi da kafafuna haka, na ɗauki gutsiran langa-langa na kankari jikin shi haka.
Kai jama'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yara mata. To dama da zan tafi na sayi dozin ɗin pant ɗin na tafi da shi. Kawai sai na wullar da wa'annan ɗin. Na ɗauki sababbi na basu suka saka. To da muka je asibitin da ta gaya min haka, na ce eh to ai ni ma ga abin da na gani da safe a pant ɗin su. Ta ce to shine ban ɗakin da suke shiga, ko dai na gida ko na makaranta. Na ce makarantar su akwai kula sosai, yanda ba yadda za a yi yaro ya ɗauko cuta a wannan makarantar, sai dai gidansu. Shine suka rinka musu tambayoyi, suka ce eh su ban ɗakin da suke shiga shine a haɗe da wa'annan 'ya'ya nata.
Maza.
Yawwa, to in za su gyara su gyara, in ba za su gyara ba oho, a haka suke. Shine he na ce to ai bayan wannan matsalan ya ka rubuta musu magani. Na ce to kuma an ce mun yaran suna da aljanu, suna faɗuwa, ita wannan tana fita da gudu. Nan take ita ɗayar da ba ta da wannan abun ma sai aka kira ni aka ce min ga ta fata suma. Sai na koma gida na ɗauko ta da test da waye-waye, kawai sai ba da amsa ba aljanu ba ne da su, depression ne da su.
Inna yan yara da depression.
Aka rubuta, likitan sai ce to matakin farko yanzu in yi sati 3 da su tukunna kafin a ga yiwuwar ɗora su a magani ne ko yaya. Ni kuma sati 2 mijina ya ban, a sati 2 ma yanzu na ci kwana 5. To dama kan in tafi na yi da shi zan je in taho da su za su yi hutu. Sai na kira mahaifinsu sai na ce to kai ai da ka kawo min yara ga matsalar da na gani.
Eh wallahi, kwanaki ita uwar tasu ta taɓa kira na, ta ce in turo mata kuɗi a karɓawa wa ita babbar maganin gargajiya ko gabanta ya tsatsage ko ya dai ma dai. Daga sannan dai ba a sake min wata magana ba.
Ki ji fa, ki ji dan Allah.
Na ce to yayi kyau, ni a yanzu na yi maka yara ga matsalar da take damun su. To ai kin ga zuwan ki yayi amfani, alhamdulillah, an rubuta magani. Na ce an rubuta, to ki je ki haɗa ni da pharmacy in tura musu kuɗi. Na je na haɗa shi da pharmacy, suka tura musu kuɗi. Kafin nan waccar amsar ta fito, an gane wancan matsala. Sai na sake kiran shi, na ce to kuma sai matsala ta gaba, wannan sume sumen da suke fa ba aljanu ba ne, kaji kaji ga matsala, suna matakin da daga shi sai hauka.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Yan yara.
Eh, yara ƙanana mata. Sai ya ce to ai kin ga zuwan naki yayi amfani, yanzu shi ma in an rubuta magani sai ki turo a saya, sai a maida ki haɗa su da maganin su, a maida su gida. Bayan shekara ɗaya kin zo sai ki gani ko sun warke ko ba su warke ba. Sai na ce mai ka san yadda kai da kafaɗa yake fita a jikin uwa lokacin da take kawo ɗa duniya? A'a, ban sani ba. Wannan ai sai ku, wannan ai Allah ku ya bar wa wannan baiwar. Na ce to tun da baka sani ba, bari in sanar da kai, ba zan bar ‘ya'yana ba, ka ban haɗin kai mu nema musu lafiya, matsalar su ni da kai ta shafa.
Gaskiya.
Yau in mutuwa suka yi, kowa da zai koka mana a bayan ni da kai ne.
Sosai.
Haka ne ya ce min, haka ne. Na ce to yara ga matsalar su, abin da nake so da kai, dama na yi da mijina zan je mu yi hutu da su, yanzu abin da nake so da kai, ka banni da yara mu tafi, bayan sallah sai in dawo da su. Ina ba za ki je mun. To ya taɓa yin ƙarana, abin da na tsallake ban gaya muku ba saboda labaran suna da yawa. Ya taɓa yin ƙarana tun daga garinmu aka zo garin na aka yi tracking ɗina akan na ɗauko wannan yarinyar. Ya min ƙaryar ni kidnappers ne, na sace masa 'ya'ya.
To.
Muka tafi, muka je muka yi wannan shari'ar, aka ce to tunda ba da izininsa na ɗau 'ya'ya ba, kan ƙara ɗauka ba da izinin shi ba. Shi kuma me nake so a yi masa a matsayinsa na ya min sharrin kidnappers? Na ce ni ba na so a yi masa komai, na bar shi da Allah.
Tunda uban 'ya'ya ne shi ya
Yau wato aka yi mana iyaka, kar in taɓa yara sai da izininsa. To shi yasa idan na je na kira shi yake kawo min yara. To aka kawo su, na ga wannan matsalan, yana gaya min haka. Su kuma nan wannan ƙungiya suka ce min to idan na kuskura, ba na ce mijina sati 2 ban ba, idan na tafi to su kuma za su yi magana da reshen su na garin da nake, a kama ni a rufe ni, ba ni da hankali. Saboda yara na wannan halin, ina maganin mijina sati 2 ya bani, shi kuma nan ya ce ba zan ɗau yara ba kenan. Shi kenan, ok, yanzu shi kenan haka zan tafi in bar yaran. Shine sai ɗaya namijin, macen ce mai min masifa, sai namijin ya ce ba haka ake yi ba, ya ce gobe ƙarfe 8 in je ofis ɗinsu. Yadda kika zaunar da ni haka nake baki wannan labarin, haka suka zaunar da ni in ba su labarin zamana da shi har kawo ran da muka rabu. Na gama tas har aka zo kan inda ya yi ƙara na, suka ce to da babu, da ba kes a tsakaninku, yanzu mu za mu yi ƙararsa mu nema wa yara hakkinsu, amma tun da akwai yanzu ki je ki koma nan ofis ɗin da ya kai ki, ki ce gashi da aka miki iyaka da 'ya'yan kika daina shiga sabga su, ga abin da ya faru. Ai ina zuwa ina faɗa, aka ce in je ni a bani medical report. Na je asibiti suka ban, na dawo wa shi kansa in chat ɗin haka yake juya kai, ya ce na rasa me ya ce ni wallahi in zan aihu da mace in rabu da ita, ta nuna min za ta riƙe ɗanta, je ki riƙe abincin shi, makarantarsa duk zan baki, na samu sauƙi da kwanciyar hankali. Ya ce amma abin da na fahimta, shi wannan tsohon mijin naki har yanzu yana da raɗaɗi da zafin rabuwa da ke. Abin da za a yi yanzu, zan tura ki kotu, ki je kotu kawai. Ya cike min takarda aka tura ni, ina kaiwa alkali, aka tura ni kotun musulunci kuwa. Ina kaiwa alkali ya duba ya ce ina yaran? Na ce suna gida. Ya ce ki kawo su idan 4 ba ta yi ba. Har fa aka ɗau azumi fa ban dawo ba, ina can ina ta wannan kes ɗin. Ya ce to in ɗauko na
Shi wannan gwaska na kin gaya?
Shi ai tun da mun yi da shi zan taho da yaran hutu, ban kira shi na gaya masa matsala ba, bari na in na dawo ya zo a nutsuwa sai mu yi magana. Shikenan alkali na kai yara, yana duba ya ce shekarunsu nawa gaba ɗaya? Na ce babbar ma shekarar ta 12 ne. Ya ce subhanallah, subhanallah, Allah ba ku lafiya. Ya cike takarda aka ban court order. Ya ce e bi 'ya'yanki.
Sai na kira shi, na ce masa to he shi ya kiran ka, yaushe zaki koma ne? Na ga sati biyun ai ya kusa cika, ya ma cika har ya wuce. Ya na ce masa eh, gobe jibi ma insha Allah. To gobe za a kawo miki kayan ita wannan karamar. Dama ai da na batta sun mammata sutura, to ɗaukar ta da aka yi fa turawa na yi, ta fito wasa kan layi. Na sa aka ɗauke min ita.
Kika ɗauke ta.
Ina garin nan na sa aka ɗauko ta aka kawo min ita.
Azaba.
To ai dama ba ba su na yi ba, haka ta yi ta shiga gidan.
Ƙwarai.
To ba ba su na yi ba. To yawwa To hakan na yi na ɗauke ta.
Ke ba wajen fito aka karɓe.
To su ma biyun sai na ƙara yin haka a kansu. To shine ya kawo kes ɗin nan. To shine sai aka ce to ai ma ina sa yaran ma a barazanar tsaro tunda zan ɗauke su ba da izini ba, kaza kaza dai aka.
Tun da dai sun naki ne ba a ɗauke su a shari'ance da ƙa'ida.
To alkali yana ban haka, washe gari ma ban tsaya jiran a kawo min wannan kaya ba, sai tasha. Yaran nan ban ga walwala da farin ciki a fiskar su ba. Wallahi tallahi sai da suka ga welcome to garin mu nan mun fita. Kin ga ita wannan ta ukun ta ce ye, mun samu sake, mun samu sake. Duk motan sai da suka juyo suka kalle ta.
Suna murna.
To sannan fa muna tafiya, kin ga awa 7 daga garinmu zuwa garin da nake. Muna tafi fa ban da labari. Ai da ba su ɗauki zan tafi da su ba, ba za su gaya mun haba. Ai fa nan fa ai an min kaza, ai ki dubi hannuna, yatsar babbar ta dawo nan saboda katako da aka taɓa doka mata. Ga miki ta ƙone ta ƙirji. Din muka zo mu fa labari labari, to ciwo an ce in ba su farin ciki da waye a gane. To fa ana ba da wannan farin ciki, ciwo kan ya riga ya zama ciwo a ƙwaƙwalwa.
To.
Wallahi sai aka ɗora su akan yayanmu ya haɗa ni da wani likita, muka je asibitin ƙwaƙwalwa. Ita babbar da ita aka fara, aka ɗora ta akan magani, sai kuma ita ɗayar ita ma aka ɗora su. Yanzu haka dai maganar da nake miki, tun watan 2 2025 suke kan magani. Duk wata ina sayan maganin nan gurin 30,000 da wani abu.
Ciwo ya riga ya shige su.
Ciwo ya shige su.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tun watan 2 na wannan nake fama har kawo yanzu ina suna kan shan magani. Shi kuma sai alkalin ya ban shawari, ya ce ki dan kira shi, ki dan hilace shi haka ya baki haɗin kai, ba sai kun zo kun yi shari'a ba. An da Sama'u nayi da bawan Allah nan ya ki ya ban haɗin kan, ya ce ni na sani ai, ya ce kan ɗauki yara na ɗauke su, idan ina so ya kula da su tunda na yi magani sun samu lafiya in dawo da su gidansu, na ƙi in dawo da su. To shi kuma wannan sabon baban da muke zaune da shi, a haka an ta Sama'u, yau a ban gobe a yi min ƙaryar rashin lafiya waye waye. To shi ma sarƙaƙiyar kuɗi ta zo ta shiga tsakaninmu.
Ke da shi.
Yawwa, ya zo ci gurin aiki, wane tudu wane gangare, wai zai yi biyan 150,000 bashi aro. Na ce to ƙanina, na haɗa baki da ƙanina akan ya bashi. To ni shikenan a haka shi wannan baba na haɗa kai da ƙanina a bashi aron 100,000 da aka bashi. Can ya ce a rinka karɓan kayan abinci a shago, in ya tafi ya yi lodi zai turo wa mai kuɗi kayansa. Sai da muka yi wata 4 ana karɓan kayan abinci. Iya nawa kaɗai, banda wa'annan yara.
Eh, sai kika iya na ki kawai.
Iya nawa kaɗai. Dama da ya zo ya dawo ya ga yara sun zo hutun ne, na ce masa kaji kaji kaji, amma ni akan abun da kake min ban ce ka ƙara ba. Abun da Allah hore maka, ni dai ka taya ni da addu'a. Na ɗaya Allah ya ba su lafiya, na biyu Allah hore min abun da zan iya yi. Ya ce amin. To a haka muke zaune, kuma bai taɓa nuna musu, sai dai in mun shiga ɗaki ni da shi yake nuna min takaicin shi da ɓacin rai na zaman wa'annan yara guda uku banda ɗaya da da take hannuna. Yana jin takaici, ki mayar masa da 'ya'yansa, yana raye a zauna a riƙe masa 'ya'ya kaza kaza kaza. Ce ni dai ka bar ni ka taya ni da addu'a kamar yadda na gaya maka. To wannan rikita rikitan kuɗi na sa ƙanin nawan na ɗau kuɗi na bashi ya bashi. Sannan can ana karɓan kayan abinci, an ta Sama'u sai da aka yi wata 4. Kuɗin mutumi 140,000.
Kai.
A hakan ma wai idan kuɗin na ga sun yi yawa sai in ɗan rage wa mutumin a aljihuna. In ɗan rage wa mutumi, kin ga 290,000. Sannan na ya karɓi kajina.
Zai kai wa waye waye man shafawa, ya sa in yi man shafawa katan katan. Ya ɗauka za a kai fa, in an ɗauka babu kuɗi. Duka wancan kuɗi, ƙanwata ɗinnan ta samu miji, za a yi aurenta. Ita kuma ƙalubale daga gare ta, yar mahaifiyarmu ɗanta yana son ta, wan mahaifinta ɗansa yana son ta.
A'a, kowane ɓangare.
Ita kuma an min wasiya da kai in mata auren dole. Ita kuma wannan na nan shi take so, kuma shi wannan ɗin a bincike da aka yi bai da wata makusa da zai hana a bashi aure.
Gaskiya, to kuma Ga nasiha.
Kin gani? To ga wasiyar mahaifiyarmu, sai na bi na nan. To fada dangin uban da na uwar sai suka ce to tunda na zaɓi bare in je shi Yawwa, in je in san yadda zan yi.
Yi mata abu. Ya taimake ku dai.
To a haka an ta Sama'u, shi wannan miji na da ya fahimci can dangin uba ba mata kayan seti za su yi ba, sai muka zauna da shi. Sai na nuna masa dangin mahaifiyarmu sun ban gudunmawa. To shi kuma wancan yaro da na ke haɗa baki da shi akan bashi yake bashi, sai yana takura masa. Sai ce min ina kuɗin da aka baki gudunmuwa na auren nan? Sai na ce masa suna nan. Sai ya ce to auren yanzu saura wata 6, a ɗauki kuɗin nan a biya wannan kuɗinsa, kafin nan zan nemi wannan kuɗi in baki. Sai na ce kana ga ba matsala? Ya ce babu. Na ce to gashi ka bashi. Ya je ya bayar, aka damun da kuɗi, na je na yi sayayyar da Yawwa, na yi sayayyar da zan yi, sai na bari tun da can ba za su mata setin ba.
Kuma dama ba
To wannan kuɗi idan ya ban, sai in ƙara yin nemi setin 500,000, sai in saya mata. Wallahi an ta Sama'u, bawan Allah nan da ya sa kafa ya tafi, ya dawo, ya kuma dawowa, auren saura wata 2 ya dawo. Sai muka zauna muka yi magana ni da shi, sai na ce mai yanzu kaga auren nan, ya shi ne ma yake gaya min, ya ce auren nan saura wata 2 ko? Na ce eh. Ya ce yanzu kuɗin guri na gaba ɗaya in an haɗe lissafi dai akwai kuɗin ku 340,000. Sai na ce masa eh. Sai ya ce to yanzu setin ma an ce sai 800,000 ko? He na ce a ani na 500,000 ya talaka dai yayi. Ya ce to in je in bincika, in na samu mai yin seti a 500,000, shi kuma zai ban gudunmawar 160,000. Kin ga an haɗa da kuɗin 500, kuɗin seti ya fito.
500,
Muka yi haka, sai ce to ma kwanakin da zai yi ya fasa, bari ya koma, in yayi lodi zai turo 100,000, in ya je sauke ya turo 100,000, ya kuma yi ya lissafa min yadda za a yi. Na ce to ba matsala. Ya kama hanya ya tafi. An ta Sama'u, tun da ya tafi sai ya daina ɗaga wayata.
To.
Na rantse da Allah ya daina ɗaga wayata. Na yi rashin lafiya, na wuni a asibiti, aka yi ta ɗaura min ruwa, jini na ya sauka. Babu wayarsa, babu shi. Ɗansa ya kama rashin lafiya wanda har sai da aka yi masa kaciya saboda mafitsara ne. Babu wayarsa, babu shi. Can sai ga alert ɗin 10,000. To ni dai na san ban da shi ba mai turo min kuɗi. To wai ashe an gaya masa wannan ɗa bayi da lafiya ne ya turo min wannan 10,000, kuma ɗan ya ci kuɗin da ya kusa 30,000. To a haka a haka an ta Sama'u, kuma ba a fasa yin auren ba. Su kuma can dangin mahaifinta ya suka ce wai a ɗaga auren za a samu. A zahirin gaskiya an ɗaga auren nan sau biyu, amma wallahi a baɗili sau shida aka ɗaga auren, saboda mu gurin mu ba a sa aure shekara. To da aka sa shekaran he na ce wata 6. Wata 6 ya cika suka ce a ɗaga, aka sa aka ƙara wata 3, wata 3 ya cika suka ce a ƙara. A haka har aka cinye haƙiƙa.
Na gane.
Kin gane? To shine da aka zo wannan, ni kuma na ce in an ɗaga yanzu, an ɗaga sau bakwai, ba za a ɗaga ba. Sai suka ce to tunda ba za a ɗaga ba, in je in isa in yi komai. Wallahi an ta Sama'u, haka suka banni ni kaɗai da auren wannan ƙanwata. Wannan yaya nawa, Allah ya saka masa da alkhairi, shine ya dinka bin dangi. Ya ce to duk wanda zai ban gudunmawa 10,000 ya bada 20, mai 20 ya bada 40. Wallahi ta Sama'u, da haka aka haɗa kuɗin seti, ya zo ya bani na siya seti, hidindimu kuma yadda ake yi wa kowa haka, cikin rufin asirin Allah, Allah ya bani na yi mata. Aka wuce gurin ita, aka yi biki. Ban fa sake waya da shi ba, ban gan shi ba.
Shi wancan ɗan gidoga.
Yawwa, har sai ranar ana gobe ɗaurin aure, muna suyar wainar da za a sa a take away na 'yan ɗaurin aure. Kawai sai ga wayarsa, ni kwa na ƙi ɗagawa. Juyin duniya da ɗaga ga New Life, na ce New Life.
New Life haka kika same?
Haka na sa aka dama kawo wani ashar na makora.
To na ki ɗagawa.
Lalle kan new life.
Eh mana.
Kin ga new ko kin ga sabo.
Ƙanwata da take faɗa na ce ki rabu da ni fa. Washe gari ashe wai da yake kiran nawa Dama gidana zai zo.
Lalle kin ga sabuwar. Allah
Allah ka raba 'ya'yanmu da wanda ta jarraba. Wallahi ga miki sai ya kira yayanmu, wai yana kira na a waya, gashi ya taho maganar ɗaurin aure, gashi na ki ɗaga wayan, zai roƙi alfarma ya tafi gidan uwar gidana ne, gidana ya san yanzu a cike yake da mutane.
Ki alfarma ma zai roƙa new life.
Shikenan sai yayanmu shi ma to ya fusata da shi, shikenan sai ya share, ya bai gaya min ba. Washe gari da safe, ala sanya alheri, ala sanya alheri da ake shigowa, kawai sai na gan shi a cikin su.
A masu
A masu ala sanya alheri.
To mu ma Allah sanya alheri, lokaci yayi new life.